Kalla ne, kalla, kalla ne, kalla ne, kalla, kalla ne, kalla ne, kalla, kalla ne, kalla ne, kalla ne, kalla, kalla ne, kalla ne, kalla.
Salamu alaikum ya ƴaƴana. Wani abu da ya same ni wanda ni kaina ban ji daɗin sa ba. Wanda ya damu na saba tara muku, idan daɗi ya samu ku gaya muku, idan rashin daɗi ya samu ku gaya muku, ba don komai ba don ku taya ni alheri. Saboda haka ba wani abu ne dai, alheri ne ko kuma in ce umarni aka bani don aikata wannan abu. Saboda me? Saboda tun da kun kawo ƙarfi ya kamata in yi irin wannan abun a gaban ku, saboda kuma ku ɗaya ku riƙe, nan gaba za ku zama wasu shugabanni. Haka ne? Ko ba haka ba? Yauwa, kai za ka yi 'ya'ya, shi ma za ki yi 'ya'ya. Kowa zai yi, kamar yadda tara kuɗin wata ran, kowa wata ran idan da yau kowa sai ya tara nasa iyalin ibar irin wannan, domin komai zai iya faru akan mutum. Yanzu idan Allah ya gama wannan zai da kuke gani, wallahi sai ta shi kiyama da wani ya yi wani ya yi wani, wani ya yi wani. Kin ga ai godiya ta ci ko? Sannan babu tun ta jima a ƙasa. Ko ba ka karanta ne kuma ina nan, haka ne ko ba haka ba? Kun gani ko? To ba wani abu ne dai maganar, saboda ka ku ji sosai, ku tsaya ku yi izina, ku yi kardado. Yauwa, ku ba wa abin, ku ɗora abin akan sikeli na ilimi, to shi sai ku bani amsa da ta dace da ni. To ba dai wani abu ne, malami na ne ya umarce ni da ni aure.
Aure?
Eh.
Wai dakata. Abin da ban fahimta ba. Auren biza ne na hawa jirgi? Ko auren mutu'a ne? Ko auren da ake tara waliyi da waliyi a karɓi sadaki a ba da goro?
To yanzu ba dan abinci na shirme irin naki ba inno, shi aure ai guda ɗaya ne. Wancan shi auren duniya sun da aka ce an shiga jirgi an sauka a Jidda, daga sannan fa auren ya babu shi. Daman iskanci ne wannan. Shi kuma auren mutu'a tun lokacin sai na Abubakar shi ya hana, saboda ya ga ɓarnar da take ciki ya haramta shi. Kuma wallahi duk wanda ya yi, wallahi Allah ba zai wuce ranar gobe kiyama sai Allah mai hukunci. Ni aure zan yi, aure ne na sadaki da waliyanta da waliyena, kuma lakadan za a yi ba ajalan ba, sadaki zan biya ƴar guga wuri na guga wuri. Yanzu shi wanda ke ganin sa, tunda Allah ya sa shi zan sa a gaba tafi a je a yi, sai kuma babban abokin zan ɗauka mu tafi a je a ɗaura. Ina zo na ɗauro ta kawo, kuma idan an yi kika sani ko a ita ce alherin warware wasu da ke kullum ba ke jin magana, kin fi son ina dawo gida kina yin daji, kin girma ba su girma da wannan riɗa riɗan yaran, amma ya zama banza.
Da Allah gafara, jiyan da ka sa hula kamar wanda gacin ƙauye, gwar gane lissafi kake.
In da in kika duba malamin nan ba fa ƴarsa bace, ba ƴar ƙaninsa ba, ba ƴar wansa ba, ba dangin iya bana ba, ce ai kawai je in mace ko idan take na aure ta.
To ka gaya masa gidanka yana cikin wani hali. Baka cika ƙoshi ba, iyalinka ba su ci sun ƙoshi ba.
A'a.
Dan haka ya ba mu abin da za mu ci tukunna. Ya ajiye mana kamar buhu 5 a gidan nan, sannan sai ya ma magana.
To idan ya ajiye wannan ai za su kare, ai ita yau da kullum sai Allah.
Yanzu saboda Allah baba, muna ji muna gani gida bata koshi ba za a ɗauka a kai wa dawa.
To, gane min hanya ɗan nan makauniya ta so tsaye gudu.
Ya haya. Wanda ne kai. Ka yi ƙoƙari ka bi sai ka karatun rayuwa ka dubo.
Don Allah saurara, ka sa hula kamar wani dagacin ƙauye. Wani ɗan iskan ne zai ɗauki ɗansa a garin nan ibaka? Saboda an ce masa ya je zai gani? Ka tara waɗannan garda a gaban ka baka sallame su ba. Sannan kana neman ka cuso ƴar wasu ka zo kai mata gashin kuma. To ba zai yiwu ba. A haka?
Ai wallahi da matsala. Wallahi Allah ya kawo ta ta ga yadda za mu yi da ita a cikin gidan nan.
Yau wayannan. Ni na ɗauka za ki yar a gasa. Ashe nono na kika sha. Allah miki albarka.
Haba ya ta da ta uwarki.
Ai baba sai dai ka haƙuri, abin da ya fi haka ma za mu yi wallahi.
Ka san Allah nan gaba a gidan nan sai mun maka dukan alatsi na uwar mai ƙarya da ni da su. Ka kiyaye mu.
Ni za ka
Kun ga duk ku tashi ku tafi yau.
A'a, ki bari man da wani mutum bai samu ya gara kowanne san matsayinsa ko na san me ya faɗa.
Na ce ku tashi ku tafi yau kuma ganin shi za ku ji ko tawa.
Ya ta kin tani?
Fi sabilillahi baba, a halin da muke a cikin gidan nan shine har ake tunanin za a ɗauko ta a kawo mana ita kuma cikin gidan nan.
To.
Su yin ba ta ne barki, duk ciki ba na masan ki. Kin sani, amma ni ya wani baki.
To sallama ta ma.
Sallama ta ne barki.
Sallama ta daga
Ko sunan ki ba na faɗa ba, ummi ba nake cewa, amma ki tsaya kin yi wannan magana. Amma ummi ki buɗe baki ki wani magana. Na ɗauka ko rashin gaskiya zo ita, za ki goyi bayana. Haka za ki mu. Kin kyauta.
Baba, ga makaranta ma an koro mu, kuma kake magana za ka ƙara aure.
Alhamdulillah.
To ka hana ni. Ka ji ko?
A ba zai hana ka ba.
Ka hana ni.
Ba zai hana ka ba, amma tun da yara sun riga sun kawo ƙarfi a yanzu ya ka danna mu su danna mu gani. Mu ga wanda zai bankara wani kai da su.
Yanzu ba ki ba da goyon baya wani abu ba.
Iya.
Ina jin ka.
Abun nan da zai yi ba, ai bai karya ka'idar addinin musulunci ba.
Yawwa.
Wato ina gaya maka, ka san shi lamarin duniya aka ce da mai rai ake yi.
Haka ne.
Eh, to yau ɗin nan dai ina cikin wani jalala ban da ko asi.
Kai.
Wallahi tallahi.
Kai mutumina. Wace ce nake gani kamar yar baba ne?
Ah, wallahi ita ce.
Oh. Allah mai iko. Ke yar baba an waiwaye gida kenan.
A'a fa, a'a fa. Kai kaskasar ta jiyo fa. Saboda ka san ba mutunci ba ne da ita ba.
Kai kake tsoronta.
Ta shikenan.
Ta ji ta gama yawace yawacin ta za ta zo ta nuna mana buɗewar ido ne? Yanzu haka daga Abuja take.
To kai ya aka kasan daga Abuja take? Ya aka ka sani?
Kuduwa rayuwar kalla, shi san bai da tausayi. Idan ka yi gamo da shi to, ka yi gamo da tausayi. Kuma na wasa to ga kalla nan, kallon sakar mu yi. Da mai ya tsira da lafiyarsa, don kashi kare yayi. Gare mu gagare guda ɗaya ne, in kun gano shi sai ku cire shi kalla.
Kai ya aka ka sani?
Mu da muka san komai ƙwarai kuwa.
ko
Yar baba.
Na'am, sannu ku.
A sai yar baba an dawo.
Ya Abuja. Ya sana'a.
Ya sana'a?
Eh mana.
Kamar ya sana'a?
Kin yi tsammanin ba mu san me kuke idan kun je Abuja ba? Ai in kun je Abuja mun san abin da kuke yi. Mu da muka san komai.
Ban maka komai ba. Za mu haɗu, za ka gane wace ce ni.
Kalla ne, kalla.
Kin manta da komai. Duk da na san dole za ki mamakin gani a wannan lokacin. Musamman ma idan za ki la'akari da yawan wayar da kika yi.
Ban yi mamaki ba, don ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Domin ko a iya haka aka tsaya, ka kunyata ni a idon duniya.
Ummi, dan Allah mai abin kunya ana. Wake dan Allah Ummi, har yanzu ba ki canja ba.
A baya babu irin maganar da ba a yi min ba a kanka, ban yarda ba. Sai gashi ƙiri-ƙiri ina kiranka kana kallo amma ba za ka ɗauki wayata ba. Wallahi ko a mafarki ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba.
Duk ba wannan ba. Na zo ne mu wata shawara da ke. Mun zauna da iyayena Sun tabbatar min da cewa ba za su yi min aure yanzu ba har sai na ƙara girma.
Ka ƙara girma?
Haka suka ce. Wallahi Ummi, ba ƙoƙarin da ban yi ba don na fahimtar da su, amma sun kasa fahimta ta.
To yanzu ya kake so a yi?
Yawwa. Kin gane? Yanzu abin da za a yi, ki duba a cikin samarinki, sai ki zaɓo wanda kika san cewa yana da hankali da tunani. To ni duk wani abu da za a yi na cikin auren nan, wallahi zan ɗauki nauyi ko ma me a ciki. Wallahi Ummi, ba zan gaya miki, har kayan ɗaki ne zan miki, tunda dama kin kayan kicin. Ni wallahi Ummi, in dai kika zaɓo komai na auren, ba abin da ba zan yi ba. Komai ki samo kawai mai hankali a cikin wanda kike so.
Ina sauraron ki. Me kike so ki faɗa min?
‘Yar baba, ina cikin matsala.
Ai tun da na ganki, na san akwai matsala. Dan ke dama ba kya neman mutane sai matsala ta same ki.
Ba haka ba ne ‘yar baba. Kawai dai komai kamawa take yi.
Maganar dai kenan. Kowa ya ga shamuwa da jela, to watan bakwai ne ya kama. Menene matsalar ki?
‘Yar baba, ɗan Dubai ya yaudare ni.
Ɗan Dubai ya yaudare ki ko kin yaudari kanki?
Kamar yaya? Ban fahimce ki ba.
Ai ba za ki taɓa fahimta ba, tunda idonki ya rufe. Idan baki manta ba, ai na taɓa faɗa miki a baya. Amma kika ƙi yarda da ni. Babu yadda za a yi ki haɗa gudu da abu biyu. Dole sai dai a ciki ki zaɓi ɗaya. Muddin kina buƙatar zaman lafiya.
Me kenan?
Ko aure ko bariki. Dole a cikin abu biyu ki zaɓi ɗaya. Idan za ku yi bariki, ku yi barikinku, amma ku yi kuna sani.
Babu shakka kin faɗa min, amma ina so ki fahimce ni, a wannan lokacin na yi nisan da ba zan taɓa jin kira ba.
Yanzu ai gashi kin ji, da babban murya ma kuwa. Dama ina burin in ga wannan ranar.
Gashi yanzu na gani, domin na tabbata za a zo wajen. Sai gashi ba a yi nisa ba, Allah ya nuna mu, ke da kanki kike faɗin laifin ɗan Dubai.
Kowa ya fito da ladan noman da ya samu.
To oga.
Garus.
Wa.
Me ka samo ne?
Oga, wallahi wani tarko na naɗa. Oga, na yi zaton ma jakan ma akwai kuɗi a ciki, shi sa oga na karɓo jakan. To kuma san da zo kuma oga na kawo jakan kuma oga ga na yi ƙoƙari a oga.
Sai yau na ƙara tabbatarwa da Garus ba ka da amfani.
Oga, kai mun rai oga.
Banda na yi wa mahaifiyata alƙawari ko ba zan ƙara cinye wani ba ko wallahi da sai na cinye ka yau.
Oga, oga, Allah ƙara ma lafiya oga.
Mari 10 zan yi ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan ka sosa guda ɗaya ta dawo farko.
To oga. Oga ke mai da Allah oga. Oga ke mai da Allah. Na shiga uku da lalace. Wai Allah. Wai Allah.
Kalla ne